Mai nasiha yana yi wa mutane nasiha, yana mana nasiha, musamman waɗanda Allah ya sa suke yin supervision na jarrabawa ne ko waye ko waye ko waye. Irin al'adar nan da ake yi a haɗa kuɗaɗe domin malamai su je suna rubuta wa ɗalibai amsa ko suna gaya musu amsan ma, wannan ya ruguje wannan al'umma. Wannan yana ƙara mai damu baya. Wannan cin amanar ilimi ne, cin amanar amanar da aka ba wa mutum ne. Irin waɗannan halaye da mutane suke yi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, su ne sanadiyar rugujewar ilimi a ƙasar nan. Yaro zai gama sakandare amma ba zai iya kare takardar ba, takardar ba za ta iya karuwa ba, kuma za ka gan shi da duk abin da ake so a samu. Ya samu maths, ya samu English, ya samu biology, ya samu chemistry, ya samu physics, ya samu waye waye waye, amma bai samu kare ba. To wannan ba ƙaramin masifa ba. Wannan ma a kira wai abin da aka tara musu halal, ai bai ma taso ba kwata-kwata. Waɗannan maciya amana ne kawai. Da a ce ne har harbe su za a yi. Su ce da dama haka ne. Karya dokar ƙasa, cin amana ilimin ƙasa, bindige mutum ake. To ba muna magana sun yi daidai ba ne, amma dai wannan ya ruguje ilimi, ya sa yaran da suke fita da ilimin da ya cancanta kaɗan ne, ya sa yaran sun dogara da wannan, har tambayan iyayensu ma gaba da gaba ba yaran masu ke. Baba fa, yau fa ranar English ne, 500 500.
Haka ne.
Yau ranar maths ne, 500 500. Ranar biology, 300 300. Ranar waye, ɗari kaza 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 kaza. Wannan ya ruguje wani ilimi. Shi kanshi mahaifin da in ka ci ma ya san ba wani abu ba. Rubutawa ake a allo, na rubutawa ne. In na faɗa ne kuma a faɗa. Wani yaron ma a rubuta allon ma ba zai iya kwafa ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Ɗaya. Ana yin guda biyu, ana yin guda uku, ana yin kuma ma fiye da uku duk in ga hakan ya taso. Za a nemi ruwa mai kyau, sai a yi masa wanka kamar wankan janaba, ko a mata wanka kamar wankan janaba. Ruwa na biyu, sai a nemi soso da sabulu, sai a yi mutum wankan soso da sabulu dai da ka sani, sabulun ma mai ɗan karen ƙanshi. To in an gama, sai a samu ruwa na uku, sai a zuba masa ruwan turare. To sai a kwakwara mutum a jiki. Amma idan bayan an gama wankan ko kafin ana ƙoƙarin gamawa, sai ga bayan gida yana fita ko wani abubuwa suna fita, to sai a sake sa wani ruwan a wanke har a ga an tsayar da wannan abin ya daina fitowa. Saboda haka mafi ƙaranci a yi wanka ruwa ɗaya, ko mafi tsakiya ruwa uku. To na gaba kuma sai iya inda mai ya tsaya, musamman mutumin da ya yi mutuwan hatsari, to inda sun samu sai a nemi magariya a dafa ta, a yi masa wankan da ita, saboda tana tsaye da jini. Allahu a'lam. Sannan kuma an kammala a ce kowa ya masa addu'a. To kakan samu wasu malamai suna cewa yin nasiha kafin a binne mutum shi ake yi. To ala ayyi halin, tun da shi wa'azi ba shi da wani lokaci, ana duba wani lokaci ne mutane suka fi samun nutsuwa, hankalinsu ya fi ɗan dawowa jikinsu. Lokacin da ake aikin sa mutum a kabari ko ake ƙoƙarin tono, hankali dai ya tafi nan wajen ne. Ko ana nasiha, zai zama masu tono da masu a gyara can a gyara can, su ba za su ji wannan nasiha ba. Saboda haka yi a bayan an binne mutum shi ya fi kyau fiye da kafin a binne. Amma da za a yi kafin a binne kuma ba a yi laifi ba. Mun fahimta ko? To amma lokacin da mutane kowa ya zamanto alfa'idatu ta ummu aljami, to shine lokacin da aka gama, kana gani ma In an gama din, wasu suna wanke hannu, suna wanke kafa, ba ma ji suke ba su ma. Zubo mun ruwa, zubo mun kaza, zubo mun kaza. To da za a bari a gama a yi nasiha din, sannan kuma a ce to kowa ya roƙa masa Allah, wannan shine yafi. Eh, an yi gaba ɗaya kenan. Amma an yi kafin a binne, to bayan an binne kuma sai an zo an karantar da mutane, to ku zo kuma ku yi masa addu'a, kowa ya masa addu'an da ya iya. Wallahu a'lam. To cikin dare saki ɗaya, cikin daren kuma sai ya huce, ya ce ya dawo da ita. Ya ta ce ita bata dawo ba. Washe gari sai ta tafi gidansu. Da ta je aka mai da magana gaban iyayenta, sai ce to a ɗan batta ta huce, yana ganin ta yi fushi ne. To garin a batta ta bushe, ta huce, ba ta bushe ba, ta yi ta bushe a ƙarshe.
Gaskiya.
Kawai sai ya ji labarin ta ɗaura aure. Kai, wannan mutum yana da laifi sosai. A yi sakacinsa ya kai sakaci. To shine yanzu sun rabu da miji wancan. Sabon mijin sun rabu, shine wannan tsohon yake son ya dawo da ita. To wai ya maganin dawowa da ita, shi damuwarsa kenan. Da farko dai a ta yi aure akan aure. To amma shirinsa da ya yi ya nuna cewa ya haƙura da ita. Saboda haka aurenta na biyu ya zama mai kyau, tunda ya yi shiru, bai je an yi shari'a ba, bai je ya kama maɗaurin aure ya ɗaure ba. Yanzu tunda ta dawo yana son su daidaita, sai ya biya sadaki, ya komai da komai, a sake ɗaura musu aure. Wannan abin da zai in ta ga dama ta yi, wanda ya dama kuma to shi kenan.
Allah ya saka.
Fa in sara ila nar, idan ya zama dan wuta kuwa, fal bahaimu ahsanu halan minhu, dabbobi sun fi sa kyan hali, domin su za a ce su zama ƙasa ko shi ko ya zama to abincin wuta har abadan abada ke. Allah ka tsare mu daga wuta. To shi kenan, wannan shine duk soyayyar ku da mutum in ya kwana 7 dole ku yi waje da shi, ya kumbura, ya fashe.
Ya ma canja kala.
Eh, ya zama abin tsoro. Wa tabla a'dha'uhu, ka gababuwansa za su narke su lalace. Ya ce wa tankur izamu, kashinsa ya ratattake mala. Wa ya kulu dudu a jaza'uhu, sannan dutsa tsutsa kuma ta zo ta hau ci mala. Dama haka za mu zama. Sun ba da dulil bila, bayan ya daɗe da lalacewa kuma, tujma'u ajza'uhul mutafarriqa, sannan Allah ya tara wannan ɓangarorin duk da ya lalace ya zama ƙasa. Wa ya dur arsatal qiyama, sai kaga wannan mutumin kuma ya dawo filin alƙiyama. Fa yara ardan mubaddala, sai ga ƙasa wacce aka canja ta kamar azurfa, fara sol ƙasar malam. Yau mutubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da za a canja ta ta zama fara fat. Malam sai ya ga duwatsu wa jibalan masira, ya ga duwatsu suna tafiya. Wasama, ya ga sama mun shakka a tsatsage malam. Ya ce wa nujuman munkadira, sai dai kaga taurari suna faɗuwa. Wa shamsan mukawwira, ga kuma rana nan an tafiyar da haskenta. Wa hawalan muslima, zai ga wasu irin halaye duhu baƙaƙe kirin. Sannan waje himan, ga wuta tasfiru tana ruri. Wasu haibu tunshar, ga takardun aiki nan kuma ana watsawa. Wai qalu lahu, a ce ikra kitabaka, kowa ya karanta littafinsa. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ya ishe ka ya zama hisabin wa kanka da kanka. Kanka da tabarau ba haka ne, haka ne, abu su ya riga ya sami
Ƙwarai kuwa.
Saura mu mana haka ne mana. Wa yarumu shay, mutum yana ta fatan ya samu kaza, amma fala yanalu, ba zai samu ba, zai taba samu. Summa la ya'manu an yuslima hayatahu baktata, baya amintuwa kuma yana cikin wannan hairani, sai kuma a nemi rayuwarsa a rasa. Wani ya zan babu.
Cika cika.
Haza awsatu halihi, wannan shine mafi tsaka-tsakin halin ɗan adam. Wa zaka awwalu amrihi, wancan shine farkon rayuwarsa, daga babu zuwa akwai, ƙarshe kuma komai ya soma salamcewa, yana salamcewa haka kawai sai mutuwa kuma ta zo ta wuce da mutum. Wa amma akhiru amri, amma ƙarshen lamarin bayan mutuwa menene yake biyo baya? Bayan rayuwa ta ƙare, falmautu, sai mutuwa. Allazi ya'udduhu jamadan, wacce za ta mai da mutum sandararre, kama kana, kamar yadda da yake digon mani baya motsi, sai ka zo ka ga mutum a kwance kawai, baya iya komai, komai sai dai kuma shi malam a wanke, a juya, a yi kaza, komai. Mai wankewa da zafi ba zai ce da zafi ba, mai yi a hankali, mai sa ruwan zafi sosai, mai sa ruwan sanyi, ba kawai ya zama jama'a kawai sandarare. In kun gama kunshe shi cikin mayafinsa, summa yulqa fi turab, sai ku je ku jefa shi cikin ƙasa. Fa yasiru jifa, ya zama mushi kenan. Sai an tona rami, ramin da zai zamanto zai kashe mana jin wari. Rami ne wanda zai kashe jin wari kuma zai hana dabbobi tonewa. Shi yasa ga muna neman ƙasa a kwakwaba, a tattoshe, saboda kar wani dabba ya zo ya kwakule ya cinye, domin na cikin ba abin da zai yi. Wa za ka yi wa girman kai? Ko rigar da ka sa ita ce take sa ka kai girman kai, ko mulki da ka samu? Asalin ka ba kowa ba ne, digon maniyi ne. Kharajan min makharajil bauli, kuma da ɗan adam zai fito, ya fito ta mafitsara, ya fito ta gurin fitsari, ƙazantaccen guri. Ana nan, ana nan, summa min alaqatin, mutum ya koma gudan jini. Summa min mudghatin, sannan mutum ya koma gudan tsoka. Wa qad ashara Allah ta'ala ila hadha bi qawlihi. Allah ya yi nunin cewa wai ɗan adam me zai sa ya kafircewa Allah, me zai sa ya girman kai ne? Min ayyi shay'in khalaqahu, wai daga me aka halicce shi ne? A tambayi ɗan adam in ya san kanshi, daga me aka halicce shi? In ya ki ba da amsa, min nutfatin, daga digon maniyi ne. Khalaqahu, Allah ya halicce shi, fa qaddarahu, ya kuma daidaita shi, ya kaddara, ya saita shi yadda yake. Fa ahyahu ba'dal mauti, Allah ya rayar da mutum bayan da a mace yake. Majinar maniyi matacciya ce, kai a ido ba za ka ga tana motsi ba. Wa hasana taswirahu, Allah ya gyara surar ɗan adam. Wa akhrajahu ila duniya, ya fito da shi duniya. Wa ashba'ahu, ya ƙosar da shi. Wa arwahu, ya kashe masa kishirwa. Wa kasahu, sannan ya tufatar da shi, tsirara ya faɗo. Sannan wahadahu, Allah ya shirye da shi yadda zai ci abinci, yadda zai yi magana, yadda zai yi tafiya. Wa qawahu, Allah ya karfafe shi. Faman haza bidayatahu, wanda duk mutumin da ya zamanto haka ne farkonsa, dama kuma haka farkon mai yake. Fa ayyu wajhin likibarihi wa fakarihi, wai ta ina ya samu girman kai ne? Oho. Ta ina mutum ya samu daman ya alfahari? Oho. Al-awwalu fi istisali aslihi, magani na farko da za mu bayar, tumɓuke shi girman kan daga asalinsa, mu tumɓuke shi ma gaba ɗaya. Wa qada'i shajaratihi, mu yi ƙoƙari mu ga mun ɓalle bishiyar girman kai da take cikin zuciyarmu. Wannan zai faru ne kamar haka. Wa zalika bi an ya'rifa al-insanu nafsahu, mutum ya san waye shi. Ka fara sanin waye kai kafin kai girman kai. Wa ya'rifu rabba, mutum ya san wane ne ubangijinsa. Fa innahu idza arafa nafsahu haqqal ma'rifa, domin shi idan mutum ya san Ubangiji, ya san kansa cikakken sani, annahu azalla min kulli zalilin, zai gane ashe shi ne kaskantacce fiye da duk wani wanda yake tuna kaskantacce. Ashe shi mutum kaskantaccen kaskantacce ne, ba komai ba ne dan adam.
Kaga wanda ya san kanshi kenan. Allah ya yi mata'ahu min suqihi ila baiti. Ba zai ɗauki ɗan kayan da bai fi ƙarfin riƙe a hannu ba, ya dinga neman ina yaron da zai kai mun wannan ɗan ba abu ne haka kaɗan. Ba zai iya riƙewa daga nan ya wuce ya hau mashin ko ya je gida ba, ya dinga neman wa zai ɗauki wannan. Wannan alamu ne na mene?
Girman kai.
Allah ya kare mu.
Amin.
Ila julusi ahadin ila janibihi, yana kyamar wani su dinga jerawa suna tafiya tare, sai dai yana gaba kai kana baya, saboda shi mai girman kai haka yake. Aw mashihi ma'ahu, ko kuma ya dinga tafiya da wani sai dai a baya. Duk wanda zai zo sai dai a baya, ko a mota ne shi kaɗai ne a kujerar baya, ba kowa a wajen. Na biyar, Allah ya ta'ada biyadihi shugulan fi baiti, baya iya ɗaukan wani abu ya taimakawa da matar shi a ɗakinta, ya taimaka mata dai, wani abu ya kife ya ɗaga ya gyara inda ba zai kife ba, ba zai yi ba. Wa ya je kwanan a wajen nan? Zai fa iya ɗaga kwanan ya taimake ta ajiye a gefe. Daɗa balle ya yi sharar ɗaki. Daɗa balle ya haɗa wa kansa shayi.
Tana wanke wanke.
Eh. Alamu ne duka da girman kai. Yana zaune sai ba da umarni biyar a tashi a take. Halin mai girman kai kamar haka: na ɗaya, an yuhibba qiyaman nas la, shi kullum yana son idan ya zo waje mutane su tashi. Kuma duk wanda bai tashi ba yana kallonsa, yana halalansa. Kai da ganin kallon da ya maka zaka ce to
Akwai damuwa.
Gaskiya ba akwai damuwa. Jama'a mun gane wannan ko? Na biyu, Allah yamshi illa wa ma'ahu ahadun yamshi kalfahu. Shi baya iya zuwa anguwa sai wani yana bin sa a baya. Duk inda zai je ba zai je shi kadai ba, kuma ba za ka ga sun jeru da wanda suke tafiyan ba, yana baya. Jeruwa ɗin nan, to shi an raina shi. Na uku, Allah ya zura ahadan, baya kai wa kowa ziyara takabburan ala nas, yana yi wa mutane girman kai, sai dai mutane su kawo masa ziyara. Jama'a mun gane? Wata bakturihi, yana takama, yana wani faɗi, yana wani nuna isa. Wa ƙiyami, ko miƙewa zai yi kasan wannan babba ne. Wa qu'udihi, in zai zauna ma zaka ce kai wannan lalle zama manya ne. Wa harakatihi, in yana motsi kasan motsin na manya ne. Wa sakanati, in yana zaune ma shiru kasan cewa wai babba ne. Wa sa'iri taqallubatihi, da sauran juye-juyen shi duka yana nuna girman kai. Allah ya kare mu.
Amin.